Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Ci gaba da bayanai da tutorials akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. A alal haƙiƙa muna da VIP group namu wanda muka opening ɗin shi, wanda muke gabatar da wato signals da kuma mentorship, wato mu nuna wa jama'a yadda za su ringa entry na market da yadda za su ringa samun dama su ringa samun kuɗi a forex trading da ma crypto gabaki ɗaya. So alal haƙiƙa mun buɗe wannan group ɗin wanda already muna mentorship, sannan kuma muna ba da signals. Abu na farko da ya kamata mutum ya fara understand shi ne, yaya za ka zama professional trader? How will you trade the financial market? Na farko akwai forex trading, akwai crypto trading. A part of forex trading akwai su stocks, a crypto kuma akwai abubuwan da za ka zo ka yi trading ɗinsu. A ɓangaren crypto trading, idan muka dawo irin su Binance, za ku ga muna da wasu wajaje da muke da magana a kansu, irin su perpetual, yadda mutane za su ringa samun kuɗi ta ɓangaren perpetual. Haka zalika akwai ɓangaren crypto. So recently mun fara yin tutorials sosai akan abin da ya danganci wato Binance din itself. So now za mu continuation a kai, but kafin nan, abin da ya sa na buɗe wannan chart ɗin saboda in nuna muku wasu abubuwa waɗanda they are very important. Sannan kuma duk wanda ya ce zai koyar da ku zuwa ga wato trading, ga abubuwan da za ku fara fuskanta, ku fara duba, sai ne ya zama da cewa kun zama cikakkun waɗanda za su iya su trading a ɓangarorin da ake bukata a trading. Abu na farko shine, most of the traders abin da suka fi using shine a chart. Kun ga akwai chart ɗin wanda mun yi bayani a baya. Akwai irin wannan chart ɗin wanda za ku gan shi. Wannan shine muke kira da bar chart, sannan wannan shine candles, wannan kuma shine line chart. So line chart ɗin nan da yawanci out of bari na ce muku, out of, let's say, 80% of traders are using candles chart. Okay, bari na mai da shi red. Candles chart an fi using din shi. Out of 80% of traders sun fi using wannan chart din. So now mutane sun fi using wannan chart din. Ta yaya mu kuma za mu rinka samun entry tare da wannan chart din? I think the most important thing shine ka samu knowledge akan ta yaya za ka rinka samun kai ma entry ɗinka, kana fara samun kuɗi a ɓangaren wato wannan forex trading ɗin nan. When it comes to forex trading, idan har ka zama da cewa ka haddace candles, akwai su support and resistance, akwai irin su trend lines, akwai irin su wato channels, da duk waɗannan abubuwa duk ana zana su a ɓangarorin da ake wato ɓangarorin, akwai su Fibonacci retracement. Duk waɗannan abubuwa, they are very very important when it comes to trading. Dole ne ka san su. Sannan what time frame is the most important time frame da mutum in ya fara zai fara trading tare da shi? This morning ina da VIP group ina, but this morning wannan shine abin da muka fi trading namu a VIP group ɗinmu, shine XAU. Dalilin da ya sa muka fi trading gold entirely, let's say gold gabaki ɗaya, a gold mutane shine ake kiran shi slash aka XAU USD. Kun gane XAU USD. So now idan kuna so ku san ko kuma mu faɗa muku dalilin da yasa most of the traders suka fi trading din wannan, shine because of the volatility na market ɗin shi. It's entirely yana da volatility sosai da sosai. Sannan kuɗin da ake zubawa wato wannan shi XAU USD din yana bambanta akan kowane kalan trading da mutum zai gabatar da shi a lokacin da yake so ya yi amfani da wato trading activities na shi. Yanzu now let's make it example. I want to sell this thing. Bari na rage shi. So now I want to enter market right now. I want to enter market right now. Kun gani? Bari na sa take profit ina around this place. I enter with 0.15, which is I'm targeting 185 US dollars, which is a reasonable amount of money. So now na yi selling in gold now. Do you know what? Let me give you example.
Abin da ya sa na yi selling din wannan gold, this is part of my mentorship class. Already akwai wasu abubuwa da muke duba wanda already na riga na checking din su. If you want to trade gold, you have to check that thing. Na riga na sashi a VIP group dina, wanda ina Telegram group dina wanda nake ba da bayanai akan yadda mutane za su rinka trading na wato gold. You have to follow the instructions da muka bayar akan dole ne kafin kai trading gold ya kamata ya zama da cewa ka fara kallon wannan abun, sannan kuma sai ka zo kai trading din gold, which is very important. Mutane za su tambaye ni su ce kuna tunanin ko dollar index ne ko waye da is not like that. Gold doesn't need wani dollar index ka je ka duba karfinta da sauransu. We don't acquire anything like that. Muna trading din to forex ne based on abin da muka san cewa globally mutane sun dawo suna trading din gold din, sai mu following din, sai mu samu kuɗin mu gabaki ɗaya. Let's say yanzu mutane na ta zuwa kasuwa, kowa ka san yana zuwa kamar ya je a ce muku zai je siya kaya haka. Mu ce yau kasuwa gabaki ɗaya mutane yan agogo ne ke cin riba. So kun gane, kowa da kowa zai ƙoƙari ya je sai wannan agogon. So at the same time kai kuma kake ƙoƙarin ka je ka ringa sai da agogonka bayan mutane na siyowa, kaga ai zaka faɗi. To it's like that. A lokacin da kai kake ƙoƙari kai menene, kai selling din gold while most of the people are buying it, me ya kamata kai? You will lose your money. So we follow the direction of what most of the traders doing. Mutane idan suna buying ne, we follow the buying direction. So insha Allah you sai ga we will end up making profit out of the market. Ina fata an fahimta. That's how muke yin trading na wato wannan kasuwa, which is very important. A duk lokacin da nake faɗa muku, za ku iya kusan menene ke faruwa dangane da kasuwa ta wato forex market entirely. Dole ne we have to understand that thing. Sai kun yi understanding din wannan abin da nake faɗa muku. Kuma once kai understanding ɗin yadda za ka yi trading ɗin gold ɗin, you are good to go. So now na shiga gold, na shiga gold. Let's make it example as a technical analysis. Na farko za mu fara da nan wajajen, which is a very good strong point. Bari na ƙara bold ɗin shi, na shiga horizontal line properties, na ƙara mai bold ko ɗin ƙara gani a bashi a red ɗin shi. Let's leave it like this. So now sai mu dawo da shi daily candles. Kun ga in daily candles abin da yake kai already, kun gani wannan is a key level na strong support point, which this one is a resist, wannan is a resistance point, is a support point ko wannan ya zo ya bada resistance point, sannan wannan me ya bayar? Another resistance point, another resistance point. How many? One, two, three. Wannan ya riga it was before, sannan kuma wannan ya zo ne yanzu. So now wannan yana kan wannan, sannan wannan ya zo wannan. We expect the market to come little more down until ya zo na ya yi hitting take profits din before we expect the market to shoot off again, ko da zai zo ya hitting wannan wajen. Ina fata an fahimta. So ko da zai zo ya hitting irin waɗannan wajajen. That is how muke prediction da ko kuma muke gane direction na wato XAU USD. So now wannan based on technical analysis ne, wanda sai mun duba technicality ɗinmu. Bayan mun je mun duba duk waɗannan abubuwan da suke nuna mana direction ɗin gold, sai mun je mun duba technical ɗin, mun ga entry point ɗin mu. Akwai abin da ake cewa entry point. Entry point shine zai baka dama ka gane ina ne direction ɗin market, kuma what do you want, wannan me ya kamata ka yi domin ka shiga market ɗin nan, which is very important. So mun je mun duba, mun ga kasuwa where it is going through, sannan kuma muka zo muka execution na market ɗinmu. Kun ga idan muka duba in general market, this market is downtrend movement wanda ya zo ya mana creating strong channel. In kuna so ku tabbatar shi ne, bari mu ɗauko wannan line ɗin. Kun gan shi? Kun gan shi inda yake mana nuni da cewa is a very good strong point inda yake kai. So now idan na zo na yi adjusting in shi, draw as objective, visualization of, okay, parameters, zan clicking very in haka ɗin shi. To now I can easily click it like this. Kun gane? So haka, this how the movement of XAU USD it is. So wannan shine movement ɗin shi. Idan muka ga breakout na wannan line ɗin, ma'ana XAU USD ta yi breaking wannan wajen. We expect it to go more little off until ya zo nan wajajen. Ina ne wajen nan? Bari mu sa horizontal line mu gane ina ne wajen nan. So let's make it example mu gane ina ne wajen nan. Kun ga nan shi muke kira da horizontal line, shine zai kawo 1768. So this is the place da muke tunanin shine horizontal line ɗinmu na wato wannan abu. So now wannan mun yi muku ne just as example don mutane su ƙara fahimta. Sannan kuma VIP group is still ongoing. Insha Allah muna nan muna bar tutorials akan yadda mutane za su fahimci yadda marketing take 100% da yardar Allah. So trading a kodayaushe ina faɗa muku na masu haƙuri ne. Kada ka zo market, kun ga tun yau da safen nan, tun da safen nan ban shiga wani entry na market ba unless right now. Kuma yanzu inda na shiga wani entry, I'm going to share it to my VIP group, wanda na san cewa har yanzu ba mu fitar ga entry inda na shiga na market ba. I'm going to send a signal to them, in ba su take profit and stop loss, mu jira mu ga abin da zai faru. So insha Allah bidiyon na mana zai dakata da wannan nake cewa sai anjima on trading, happy trading, bye bye. Kada ku manta a koda yaushe ku subscribe na wannan YouTube channel da sannan ku danna alamar ƙararrawa, saboda dukkan wani information za ku dinga samun su right away da zarar mun dora. Until then, happy trading, bye bye.